Al'umma, ku yaye bani, ban san an ɗauke ni wannan hoto ba.
Ɗan gidan su Leliya mai zubin jemagiya, rainon bagidajiya.
To fa, da alamu fa jikin Dauda Kahutu Rarara ya yi sanyi, domin an ce ya fito ya ba 'yan
Tsohuwar da ta yi bidiyo tsirara a TikTok ta nemi gafara. 'Yan Kwankwasiyya sun fara zagin Rarara. Wannan matar dai wata tsohuwa da ta yi bidiyo tsirara babu kaya a jikinta a TikTok. Ta fito bainan jama'a tana kuka, tana zubar da hawaye, inda take neman jama'a da su yafe mata. Wannan mata dai a wani bidiyon da ta wallafa a shafinta na TikTok ta nuna nadama da kuma takaici da Allah wadai akan abin da ta aikata. Inda take neman al'ummar Annabi da su yafe mata akan abin da ta yi, sannan kuma ta yi rantsuwar cewa ba za ta ƙara aikata makamancin irin wannan aiki ba. Tabbas wannan mata ta ga duniya, domin ko wannan bidiyon nata babu inda bai zaga ba, inda ta yi bidiyon da pant da bireziya, wanda hakan ya jawo mata tsinuwa ga al'umman musulmi baki ɗaya. Baya ga haka kuma 'yan TikTok su ma sun faɗi albarkacin bakinsu bayan da ta nemi wannan yafiya, inda kowa da kowa yake tofa albarkacin bakinsa kan wannan lamari. To ga dai abin da tsohuwar nan ta faɗa, inda ta ce tana neman yafiya. Sai ku ga bidiyon, daga nan kuma za mu sako muku bidiyoyin abin da 'yan TikTok ɗin su ma suka faɗa.
Al'umma, ku yaye bani, ban san an ɗauke ni wannan hoto ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Gaskiya mama, ke dai ki ce kawai kin ɗauki bidiyo baki san za ki tura ba. Amma kowa ya ga bidiyon nan, tsakani da Allah ya san ke kika yi, saboda da shi da na kusa da shi. Gashi nan kin ajiye kyamara har kina juyawa. Ni dai roƙon da nake jama'a, don Allah don Annabi, Hausawan mu, ku fito a 'yan hajjojin garin nan. Na san akwai wanda ya kawo ta, akwai 'yan uwanta. Ku je ku karɓi wayarta, ku goge wannan bidiyon da ta yi da bireziya da pant, don darajar ma'aiki ku taimake mu. Mama, ki ce wai ɗaukan ki aka yi, kar ki ce wata Kirista ce ta ɗauke ki, ki kawo kuma wani faɗan addini. Gaskiya wannan bidiyon kyamarar gaba ce ba ta baya ba gaskiya. Ga inda kika sunkuya kika ajiye wayan nan, kuma baki iya gogewa ba. Gashi nan har yanzu almusiba bidiyon yana nan yana ta trending. Don Allah 'yan uwan matan nan, ku taimaka, ku taimaka, ku je gidan aikinta ku goge wannan bidiyon da ta yi babu kaya. Kuma wallahi na tabbata wa Allah, Larabawan ki ma da za su gani, wallahi al'azimu za ki ga cin mutuncin da za su miki, sai sun kore ki ma daga gidansu. Allah ka raba mu da mummunan kaddara. In ka san farkon rayuwarka, baka san ƙarshen ta ba. Allah, da abin da ba zai zama mana alkhairi ba, Allah ka yafe mana. Wallahi al'azimu na tausaya miki, na tausaya miki, na ji zafin raɗaɗin abin da kika yi. Amma duk abin da aka ce yi maka aka yi da wanda kai kai da kanka ba ɗaya ba ne. Aiwa, saboda duk wanda ya ɗauki tsiraicinka ya yaɗa wanda ba kai kai shi ba, to ya yaɗo wa kanshi. Amma in kai kai da kanka da sanin kanka, to wannan kuma laifin shi daban. Eh wallahi abin da ciwo. Allah kwana na ina na kasa bacci, ina tunani tun da na ga bidiyon nan kawai kai yalowa nake yau. Subhanallah, in uwa ta ce ya zan ji. Dan Allah yan uwan matan nan, ku je ku karɓi wayan nan dan darajar ma'aiki, ku je ku goge shi, ku je ku goge shi. Wallahi ni na san da na san inda kike, in dai a Riyadh kike, wallahi wallahi awa 3 na zo inda kike. In ma kusa kike, awa 1 yayi yawa, zan zo in karɓi TikTok ɗin ma in goge shi. Ki yi ƙoƙari baba ki cire wannan bidiyon. Amma ki ce ba ki san an miki ba, wannan magana gaskiya babu ita.
Al'umma, ku yaye bani, ban san an ɗauke ni wannan hoto ba.
Tabbas dai Bidiyon matar nan ya matuƙar gagarumin tada hankulan al'umma, musamman ma dai a shafin TikTok, jan kaɗan dai bayan da aka kalli matar ta fito bidiyon targaita sai ɗan fanti da kuma bariziya. Don ya matuƙar girgiza al'umma ƙwaƙwalwa, sakamakon ya za a ce dattijuwa kamar wannan matar wacce take da 'ya'ya da jikoki kuma zuwa ga irin waɗannan bidiyoyin sun bazu a kafafen sada zumunta, yayin da dabannin al'umma dai suka nuna rashin jin daɗin su, domin bai kamata a ce wannan mahaifiyar kamar ita ta fito ta irin waɗannan abubuwan ba. Sai dai kuma daga ƙarshe ta fito ta saki bidiyo akan cewa bata san wannan bidiyon ya shiga shafin TikTok ba, kuma kazalika wata ce ta ɗauke ta.
A cikin waya, ita kuma bata san abin ma ya yaɗa kafafen sada zumunta a TikTok ba. Domin kun san duk ƙwarewar mutum ba lalle ba ne a ce ya iya komai. Tsohuwa dai ta fito tana roƙon al'umma da su yafe mata, ta tuba ba za ta sake ba, domin kowane ɗan adam yana iya aikata nashi kuskuren. Dai wasu bidiyoyin jaruman TikTok da suka wallafo a shafinsu na TikTok muka tsinto akan bidiyon da matar ta saki, wanda ya nuna tsirai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Tunda nake TikTok, nake social media, ban taba ganin irin wannan bala'in ba rayuwa ta duniya. Ba yanzu ne posting din wannan matar ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, babar ƙawata ce wannan matar. Na yi posting din kenan kawai in gaya muku, ta tutturo min a WhatsApp tana ihu.
Barka da dawowa. Bayan da wannan mata ta yi bidiyo ta nemi yafiya, kana kuma kun ji sharhin mutane da dama a TikTok ɗin, inda suke nuna damuwarsu su ma kan wannan lamari, inda wasu suka ce sun yafe mata, wasu kuma suka ce ya kamata ta bar TikTok, wasu kuma suka ce gaskiyar magana wannan abin da ta yi bata dace ba. Lalle irin wannan abu dama na faruwa, wanda wannan ana kiransa da tsautsayi ko kuma hauɗin rayuwa, wanda wannan mata ana tuhumar 'yar asalin ƙasar Najeriya ce, amma kuma tana zaune a Saudiya, wanda aka yi zargin daga Saudiyan nema ta yi wannan bidiyo ta saka shi a TikTok. Wanda hakan ana zargin cewa bidiyon akwai wata wadda ta ɗauke ta ba tare da saninta ba, sannan kuma ta zo ta yi posting a TikTok ɗin. Amma sai dai yadda bidiyon ya zo, yanayin yadda matar take motsawa da juye-juye, an tabbatar da cewa da sanin matar aka ɗauki wannan bidiyo. Sai dai kuma mutane sun yi sharhi sosai akan wannan abun da ya faru, domin har yanzu wannan abun da tsohuwar ta yi lalle ya faru ne a bisa ƙaddara a cewar matar, wanda hakan ya janyo mata tsinuwa a idon duniya, wanda hakan har ya jawo ta rasa mutunci a idon jama'a baki ɗaya. Wanda yanzu haka halin da ake ciki, matan nan in ba sa'a ba ana ji raɗe raɗin cewa gidan da take yi wa aiki sun sallame ta sakamakon wannan mummunan abu da ta aikata. Wanda wannan ne dalilin da ya saka ta fito take neman jama'ar Annabi da su yafe mata ko ta samu sanyin rai da kuma rahamar Allah. To yanzu dai cikin 'yan TikTok ya ɗuri ruwa, domin irin wannan bala'i da masifa babu inda za ka ji ana yi sai a TikTok. Duk wata baɗala da wata iskanci da za a sake kawowa a duniya yanzu TikTok ne. To da fatan dai Allah ya shiri 'yan TikTok kuma ya ba mu ikon gyara halayyarmu da bayi da kyau. 'Yan Kwankwasiya sun fara saka Rarara a gaba inda suke zaginsa. 'Yan Kwankwasiya wanda aka fi sani da yaran Madugu Kwankwaso, 'yan jam'iyyar NNPP a jihar Kano, sun sako Dauda Kahutu Rarara a gaba inda suke zaginsa da shi da mahaifiyarsa. Hakan ya biyo bayan da Rarara ya saki wani waƙa a shekaran jiya mai suna Tsula Ya Sallama, wanda wannan waƙa yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa 'yan Kwankwasiya suka fito social media, musamman ma a TikTok, suka fara zagin Rarara da kuma uwarsa, inda suke mai kashedi kan cewa me yasa yake irin wannan abu, sannan kuma me yasa har yanzu ya ƙi jin maganan da aka gaya masa na kwanaki da aka yi zama da shi kan cewa kada ya sake kiran Kwankwaso da Tsula. Amma kuma hakan duk da aka yi da Rarara ya zama na banza, domin ko bai ji faɗan ba, saboda ya sake yin waƙa mai suna Tsula Ya Sallama. Wato sakamakon yin wannan waƙa kuma dalilin yin wannan waƙa mai suna Tsula Ya Sallama baya rasa nasaba da ganin Tinubu da Kwankwaso da aka yi a tare, inda ake raɗe raɗin cewa Kwankwason zai dawo jam'iyyar APC kuma za a bashi wani mukami babba. Wanda wannan har ta kai ga su Ganduje suka dinga ƙorafi a kai, inda har akwai wani wayan faifan bidiyo, faifan murya da ya fito na Ganduje yana waya da wani, inda aka ji yana ƙorafi akan cewa yanzu tunda Tinubu ya ga su da shi Ganduje da Gawuna ba su da gwamnati, wannan dalilin ne ya saka yanzu ya fi son Kwankwaso a kansu, saboda su sun faɗi zaɓe, yanzu sun zama kwalbar da babu ruwa a cikinta. To baya ga haka kuma wannan nasabar da ta faru tsakanin Tinubu da kuma Ganduje Sai kuma wannan Rarara ya fito ya yi waƙan cewa Tsula ya sallama, wato Kwankwaso zai dawo APC kenan, shine yake musu habaici. Wanda hakan ya tunzura 'yan Kwankwasiya suka fito suka fara zagin Rararan. Ga dai bidiyoyin abubuwan da suka dinga faruwa na 'yan Kwankwasiya sashe-sashe da suka dinga fitowa suna zagin Rarara. Sai ku gane wa idonku, kana daga nan sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Sabuwar waƙar Dauda Adamu Kahutu Rarara da ya saki jiya tana ɗauke da darussa guda biyu. Darasi na farko shine rashin sanin mutuncin mahaifiya. Ma'ana, duk wanda zai ɗauki hoton mahaifiyarka ya iya kallonta ya zage ta saboda ka kira wani nashi da wani abu, kuma ka gani ka ji masoyanka har su ji haushi a social media su riƙa kumfar baki, kuma baka fita daga sabga wannan mutumin ba, ta tabbata cewa fa kai fa ba fa ka kishin mahaifiyarka, ba ka kishinta. Masu ƙarya a social media suna kishin mahaifiyar Rara, to kun gani dai shi baya kishinta. Don haka ku bar shi da su su gaya mai yadda duniya take. Sannan darasi na biyu fa shine yana ƙara tunawa Kwankwasawa da Abba Gida Gida cewa wannan sarki da suke cewa za su cire, kada ya sauka daga kan bakansa na sai an cire wannan sarki. Saboda ina shi ina taɓo wani magana sarauta a cikin wannan waƙa bayan ka zagi jagoransu. Kaga wannan zai ƙara tuna musu cewa fa wannan sarki yana tare da waccan tsohuwar gwamnati. Don haka irin kuskuren da ake cewa Naziri ya yi na ɓallo waƙoƙi da ya ta yi a zamanin da ake rikice-rikicen nan yasa aka cire Sunusi, to shi ma fa Rara haka yake yi. Don haka Rara, ka ɓallo ɗanyen aiki, mahaifiyarka kuma sai abin da ta gani. Allah raba mu da son zuciya, Allah raba mu da neman duniyar da
Ɗan gidan Suleliya mai zubin jemagiya, rainan bagidajiya, uba bai fi uba ba, kar ka kushe mana Kwankwaso.
An ce wa Madugu ya ɗau mataki akan Rara domin yana zagin shi. Madugu ya ce a'a, in dai yayi waƙar bai zage shi ba, to waɗanda suka sa yayi waƙar ba za su ba shi ko sisi ba. Ya ce in dai zagin nashin zai sa ya samu abin da zai rufa ma kanshi asiri, to shi zai yi ma farin ciki da hakan, domin baya so ya ga kowane ɗan Najeriya a cikin wani hali. La ilaha illallahu. Madugu mu ba irin nasu ba ne. Madugu kafar ka kafar mu.
To fa, da alamu fa jikin Dauda Kahutu Rarara ya yi sanyi, domin an ce ya fito ya ba 'yan Kwankwasiya martani da cewa shi ya san darajar iyaye, kuma duk wanda ya ƙara sagan masa mahaifiya sai dai sa da shi a kotu. Su kuwa wasu 'yan Kwankwasiyan kamar ziga su ake, dan daga jiya zuwa sun saki waƙoƙi sama da guda uku wanda na gani da idanuwa na, wanda suke ba Rarara martani, wanda a cikin sun kira mahaifiyarsa da sunaye daban-daban. Wasu mutanen ma har da ƙara yin tariyar baya, kai ne ka zagi Malam Ibrahim Shekarau, ka zo ka juya kai zagi Ijiya Rabi'u Musa Kwankwaso, ba ma anan ba Sunusi Lamido da ba ɗan siyasa ba shi ma baka ƙyale shi ba. Suka ƙara yi magana da cewa idan ana neman wanda bai san darajar iyaye ba, to babu wanda ya kira Rara, domin duk waɗannan da ka zaga iyaye ne, suna da 'ya'ya, wasu su ma suna da jikoki. Wasu magoya bayan Dauda Kahutu Rararan kuwa suna ganin da cewa fa duk wannan abin da ake Rarara fa hassada ake masa, saboda an ga tauraruwar su ta daga, ba daɗe ba aka je a ƙona masa gida ma. Suka ƙara da cewa 'yan bakin ciki sai dai su mutu, zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shawo sai yayi, Rarara dole sai ya haska. Wasu kuma mutanen 'yan baina baina suna ganin da cewa eh, tabbas zagin da Rarara yake bai kyauta ba, ba hali na masu tarbiyya ba. Haka zalika zagin da ake wa mahaifiyarsa ba hali ne shi ma na masu tarbiyya ba, ya kamata a daina. Kuma bugu da ƙari wasu zagin ma da suke zai iya ma karya musu azumi. Shin a cikin waɗannan ra'ayikan wanne ne ya fi zama daidai da ra'ayinku? Allah ya sa mu dace.
Kun dai ji irin abubuwan da jama'a da dama daban-daban suka dinga faɗa akan wannan rikici, inda wasu suka yi nasiha, wasu kuma suka yi zage-zage, wasu suka ƙalubalanci wasu, wasu kuma suka yadda da maganganu. Lalle irin wannan abu dama ya sha faruwa a siyasa, domin ko siyasa ta gaji irin wannan abu. Lalle daman masu magana sun yi gaskiya, in dai zaka fito siyasa to sai dai ka toshe kunnenka, saboda babu irin sunan da ba za a kira ka da shi ba, kuma babu irin zagin da ba za ka ji ba. To yanzu in ba siyasa ba, Rarara har ya isa ya kira Kwankwaso da Tsula wanda ya yi gwamnan Kano tsawon shekara 8, wani mawaƙi ya fito ce zai zage shi, ai kaga in ba a siyasa ba, angulu ai ta san gidanta.
Sannan kuma ƙwarya ta bi ƙwarya, akushi ta bi akushi, in ba ladan siyasa ba yaushe za a zo har a ce wani mawaƙi zai zo yana zagin manyan mutane? To ai kaga abun kwata-kwata ba zai taɓa yiwuwa ba. Irin wannan abubuwa dama sun sha faruwa a siyasa, domin ko zaka ga wani wanda bai kai ya kai wanda zai dinga muku sharan gida ba ma zai iya zuwa ya zo ya kutuntuma muku ashar, kuma ku yi haƙuri saboda yana da ‘yancin faɗan albarkacin bakinsa, amma kuma baya da ‘yancin da zai zagi mutum. To kana wannan dai abin da ya faru tsakanin 'yan Kwankwasiya da Rarara, lalle jihar Kano ta ɗauki wuta, domin yanzu haka gaba ne mai ƙwaɓi tsakanin 'yan jam'iyyar APC da NNPP. Amma koma menene, ko yanzu kasuwa ta watse ɗan koli ya ci riba, domin 'yan jam'iyyar NNPP sun ƙwace mulkin jihar Kano, kuma ana sa ran ranar 29 ga wata za a rantsar da Abba Gida Gida. Sai mu taya su murna da kuma fatan alheri, Allah ya sa su yi mulki cikin adalci da annashuwa. To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.